ويكثر شرب الخمر ويقل الرجال ويكثر النساء حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد. جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في مجلسه يحدث الناس، قال: متى الساعة؟ فمضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث. وقال بعض القوم سمع ما قال، وقال بعضهم بل لم يسمع، حتى إذا قضى حديثه قال: أين السائل عن الساعة؟ فقال: ها أنا ذا يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإذا ضيئت الأمانة فانتظروا الساعة. قال: كيف إضاعتها؟ قال: إذا وسل الأمر إلى غير أهله فانتظروا الساعة. وعلى كل فالأمر عظيم، ونحن في غفلة، وقد ظهرت من هذه العلامات الشيء كثير، ونسأل الله عز وجل أن يثبتنا على ديننا ويتوفانا على الإسلام، ويقينا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. إن الله يأمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة المسبحة قدسي وثلث بكم أيها الناس: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الحمد لله، الحمد لله رفع قدر أولي العلم والإيمان، ولم يغتروا بهذه الدار، جدوا وأخلصوا وأيقنوا أن الآخرة هي دار القرار. أحمده سبحانه وأشكره على خير المدار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المختار، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. واتقوا الله عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية، يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا حفاة عراة غرلا. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya amshi rayukan bayinsa, kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya tada iqama ko kiyama, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo da manzon ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan ya bayyana wa mutane al'amarin addininsu. Daga cikin al'amarin addini, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin masallaci zai tashi ya tunatar da sahabbai lokaci zuwa lokaci ga wani al'amari wanda dole ne sai mun tarda shi, shine ranar tashin kiyama. Sannan da abubuwan da za su faru kafin zuwa kiyama, shine mutuwa da kuma tabbatuwa a cikin kabari. Wannan kabarin shi kuma yana da mataki guda biyu. Wannan kabari ko ya zama to rawdatu min riyadil janna, ko ya zama to hufratu min hufarin niran, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna, ko kuma ya zama to rami ne daga cikin ramunan wuta, Allah ya kare mu. To a cikin wannan, kafin a tafi zuwa ga Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ba da labari a halolin da mutane za su kasance kafin kiyama ta tashi. Kamar yadda Imam Safari Sai su ce annabin ƙarshen zamani, ya ce ƙwarai ba har an turo shi kenan. Wannan shi ke nuna mana cewa ashe zawar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin alamun ƙananan tashin kiyama. Sannan kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da wasu wato alamomi ƙanana waɗanda za su bayyana, waɗanda ake kiransu ƙananan alamomi na tashin kiyama. Daga cikinsu akwai waɗanda suka bayyana, wasu sun shuɗe, wasu kuma har yanzu ba su yi ba, wasu kuma muna nan tare da su. Daga cikin shi, kamar yadda Annabi ya ce, mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da buɗe masallacin Qudus, wannan kuma an yi shi da zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, da kuma kisan Umar Amirul Mu'minin shine Usman bin Affan da Khawarijawa suka kashe shi, da kuma fitintunu waɗanda za su ka tardo musulmi. Daga wannan fitina ta wuce, in sun yi maganinta, to wadda za ta zo a gaba sai ta yi wannan ta baya da ta wuce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa yaksuru haraj, za a yawaita kashe mutane, la yadri al-qatil fi ma qutila wala al-maqtul fi ma qatala. Wanda ya kisa bai san ba me yasa ya kashe wannan bawan Allah, sannan wanda aka kashe bai san ba me yasa aka kashe shi. Sannan yana daga cikin wato alamomi ƙanana tsagewar wata tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce iktarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, ai wata ya tsage ko kuma kiyama ta kusa saboda wata ya tsage. A wani hadisi wanda yake ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa bu'istu ana was-sa'a ka hatayn. Annabi yake cewa an aiko ni da ni da kiyama kamar haka. Annabi ya nuna da hannayen shi ko yatsotsin shi masu girma, ma'ana yana nufin zawwar shi da kiyama kamar haka a lokaci ne kaɗan. Saboda haka bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jera mana wasu manya-manyan alamomi wanda suna gab da tashin kiyama. Daga cikinsu akwai bayyanar wani ana kiran shi Mahadi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yana daga cikin usrata, yana da sunan shi yayi daidai da sunana, sunan baban shi yayi daidai da sunan baban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kina ana kiran shi Muhammad bin Abdullah. Ba wai wancan wa'inda wasu suke faɗi ba, Imamul Muntasir, a ba shi ba wannan. Wannan Annabi ya ba da labarin shi, tabbas zai zo. Sannan da bayyanar Dujal, shi wannan Dujal din Annabi ya ce ina muku bayani akan abin da ya shafi Dujal Almasih, wanda yake zai zo da wuta da aljanna. Wannan aljanna tashi wuta ce, wannan wutar tashi kuma aljanna ce. Dukkan mutumin da ya yanka ya jefa shi cikin wuta dan ya ki biyayya zuwa gare shi, to an sanya shi aljanna Allah subhanahu wataala. Zai zo ya ce sama ta yi ruwa ta yi, kasa ta wutar da tsirrai ta wutar, ya kashe mutum kuma ya tada shi. A lokacin nan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, za a zo da wani sarmayi a ce mishi kai imani da Dujal, wannan Allah ne. Sai ya ce a ban yi ba imani da shi, dama na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi Allah mu ba mai ido ɗaya ba ne, kai kuma ido ɗaya gare ka. Sannan sai ya kama shi ya raba shi gida biyu, in ya raba shi sai ya maida shi, ya maida shi kuma ya komo da ransa. Sai ce to kun gani na kashe na raya, ku yarda da ni Allah ne. Yaron sarmayin a nan lokacin ya ce a yanzu ne ma na san kai ba Allah ba ne. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, istidraji ne. Saboda haka a lokacin nan sai ya kama shi ya jefa shi cikin wutar shi, alhali wutar shi kuma aljanna ce. Daga cikin manya-manyan wato alamomi na tashin kiyama akwai bayyanar Isa alaihi salam, wanda shi ne zai zo ya kashe Dujal. Annabi Isa zai zo hakaman adalan, ya zo yana hukunci yana adalci, amma da shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan ya kakkarya duk salib na duniya da aka kama ruwa da ake kira, sannan ya kashe dukkan wani aladu da suke duniya. Wato Annabi Isa ya zo ya adalci, abubuwa Allah zai kawo tsirrai, ya kawo abinci, ya kawo arziki, har za ka ɗauko arziki ka ba mutum ya ce bai so nashi ma ya ishe shi. Sannan daga cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama akwai hutawar rana daga mafaɗarta. A wannan lokaci ne Allah ke riƙe tuba. Idan mutum bai ba imani, lam takun amanat bi qabliha, lam takun amanat bi ba'di imaniha ba kasabat fi imaniha khaira. Idan rai ba ta ba imani, to Allah baya amsar imaninsa a wannan lokaci. Sannan duk an riƙe ƙofar tuba, idan mutum ya zo ya ce tuba ma Allah baya karɓa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana amsar tubar ɗaya idan makoshin shi bai zo ba nan wajen mutuwa. Sannan idan rana ba ta hudo ba daga tsakiyar sama ko kuma daga inda take hudowa ta tsaya a tsakiyar sama kuma ta koma gurinta. Duka wannan yana daga cikin alamu. Amma mun rabka da yan uwa Babu abin da mutane suke so illa cin amana da kuma mi abubuwa na khiyana, yaudara, da abubuwa irin na rungumar duniya, an manta da lafiya. Dukkan mutumin da zaka gani, idan ka gan shi yana tafiya, daga ina kake? Daga gona. Daga ina kake? Daga wajen abinci. Daga ina kake? Za ka neman abinci. Daga ina ka tashi? Wannan shine himmar mutane. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da mutane suka zama to haka, sai Allah ya kawo kaskanci ya sa a cikin wannan musulmai, ba zai taba daukewa ba har sai mun tuba mun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da.